Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yaran da ke tasowa a yankunan da ke fama da yaƙi a duniya na fuskantar barazanar kamuwa da cutar shan inna. Ma'aikatar tsaron Siriya ta ce wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai ya janyo mutuwar mutane da kuma jikkatar wasu. A Najeriya masana sun fara tsokaci game da sauye-sauyen da shugaba Tinubu ya yi a kunshin ministocinsa.
Siyasa ce ta fi tasiri, ko dai su karan kansu sun ba da gudunmawa ko a'a wa'anda suka ba da su a sa su sun ba da wata gudunmawa, ba kamar yadda ake zato ba za a ɗauki gogaggu ƙwararru.
To za ku ji ƙarin bayani. Wani sabon rahoton masana a Afirka ya nuna cewa an samu taɓarɓarewar shugabanci a ƙasashe da dama na nahiyar. To ko menene mafita?
Sai mun yadda a matsayinmu na 'yan Afirka da haɓinmu kawai za mu iya yin tagumi. Abin da ya shafi matsalar tsaro, a kalli yanayin da ake ciki harkar zaɓe, a zuwa inganta tsarin shugabanninmu, sai sun ɗauka cewa magana ce ta ƙasa ba abin da ya shafi kansu ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yaran da ke tasowa a yankunan da ke fama da yaƙi a duniya na fuskantar barazanar kamuwa da cutar shan inna saboda daina yin rigakafin ta. Sun ce cutar na iya haifar da shanyewar jiki ko gurguncewa ta tsawon rayuwa. UNICEF ya ce cikin shekaru 5 da suka gabata matakin rigakafin cutar shan innar a yankunan da ake fama da rikici ya yi can ƙasa da kusan kashe 70 cikin 100. Sun ce lamarin ya fi muni a zirin Gaza da kuma Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole ne magance wannan cuta ya zama wani muhimmin abu ga duniya. Ta yi kira da a dakatar da faɗa a yankunan da ke fama da yaƙin domin ba da damar yin rigakafin da kuma ba da kariya ga ma'aikatan lafiyar da ke yinsa. BBC ta fahimci cewa shugabannin ƙasashe renon Ingila da aka fi sani da Commonwealth, akasari daga yankin Caribbean, na shirin yi wa Birtaniya tutsu a taron kolin da za a yi a Samoa, inda za su yi ta yin kiran a biya diya kan fataucin bayi da bautar da su da aka yi a shekarun baya. Shi dai Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ya ƙagu ya ga an mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi ƙalubalen da duniya ke fuskanta, musamman ma kan sha'anin tattalin arziki da sauyin yanayi. To sai dai wani daftari ya nuna shugabannin za su amince su ba da fifiko wajen yin magana kan cinikin bayi tun daga ƙarni na 16 har zuwa shekarun 1960. Birtaniya dai yana daga cikin manyan ƙasashen duniya da suka fi ƙaurin suna wajen cinikin bayi har zuwa shekarar 1907 da ta kawo ƙarshen ɗabi'ar. Wani kakakin gwamnatin Birtaniya ya ce batun biyan diyya baya cikin ajandar su, don haka ba za a biya ba. Ma'aikatar tsaron Siriya ta ce soja ɗaya ya mutu kana wasu bakwai sun jikkata sakamakon harin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai wasu wurare biyu a birnin Homs na yammacin ƙasar. Ma'aikatar ta ce an kuma kai hare-hare ta sama a wata unguwa a Damascus, babban birnin ƙasar. Kawo yanzu dai babu wani martani daga Isra'ilar, wadda aka jima ana zargi da keta sararin samaniyar Siriyan ba tare da izini ba. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Turkiyya ta ce sojojinta sun kai hari wasu wurare a Iraki da Siriya da ke da alaƙa da ƙungiyar Kurdawa ta PKK bayan ɗora alhakin harin da aka kai kusa da birnin Ankara da ya sanadin mutuwar mutane aƙalla biyar kan ƙungiyar. Sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasar ta fitar ta ce an lalata jimillar wurare 32 a farmakin da ake ci gaba da kaiwa. Jami'an Turkiyya sun ce wasu mahara biyu, mace da namiji ne suka kai harin jiya Laraba kan wani kamfanin samar da makamai da jiragen sama na gwamnati. An kashe su nan take. Bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna maharan ɗauke da muggan makamai suna fitowa daga cikin wata mota, kana suka buɗe wuta nan take.
Rahotanni daga ma'aikatar shari'ar Amurka na bayyana cewa ta gargaɗi shahararren attajirin nan Elon Musk a kan cewa kyautar dala miliyan 1 da yake rabawa masu kaɗa ƙuri'a a kowace rana na iya karya doka. Kyautar da yake bayarwa dai ta shafi waɗanda suka yi rijistar kaɗa ƙuri'a ne a jihohi bakwai da za a fi kai ruwa rana a kansu. Domin samun cancantar shiga gasar, attajirin kan ce dole ne masu lashe gasar su rattaba hannu kan wani koke a intanet na neman kare 'yancin mallakar bindiga. Da sai dai bisa dokar Amurka haramun ne a biya mutum kuɗi domin ya je ya rijista ya kaɗa ƙuri'a. Rahotanni sun ce ma'aikatar shari'ar ƙasar ta aike da gargaɗin ne ga kwamitin ayyukan siyasa na Mr. Musk, wanda yake goyon bayan Donald Trump. Kawo yanzu dai bai ce ko bihin ba game da wannan batu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda aka ji yanzu nan a labaran duniyar, rahotanni daga Amurka sun ce ma'aikatar shari'ar ƙasar ta gargaɗi shahararren attajirin nan Elon Musk cewa kyautar dala miliyan 1 da yake rabawa masu kaɗa ƙuri'a a kowace rana na iya karya doka. Kyautar da yake bayarwa dai ta shafi waɗanda suka yi rijista ne a jihohi shida da za su ja hankali a zaɓen. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ga dukkan wanda ke son samun damar shiga wajen taron, tilas ne dai sai ya sanya hannu kan koke na nuna goyon bayan yi wa kundin tsarin mulkin Amurka gyara na farko da na biyu, wanda ya haɗar da har da ikon riƙe makami. Sai dai babban laifi ne a biya mutane don su yi rijistar zaɓe. Rahotanni dai na cewar hukumar kula da shari'a ta Amurka ta aike da gargaɗi ga Elon Musk. Sai dai a baya wasu masana shari'a sun ce kyautar kuɗaɗe da Elon Musk ke bayarwa ka iya karya dokar Amurka, wanda ake yi wa kallon bayar da irin wannan kuɗi ka iya zama yunkurin siyan mutum da ke ƙoƙarin yin rajistar zaɓe. Irin wannan dabara dai ta raba cikin kuɗi mai yawa an fara irinsa ne a ranar 19 ga watan Oktoban nan, kuma ya baiwa mutane mamaki. Sai dai a wani ci gaban kuma, manyan 'yan takarar shugabancin Amurka na ci gaba da musayar kalamai a yayin wani taro na gana da al'umma da gidan talabijin na CNN ya shirya. An jiyo Kamala Harris na cewar tana da yakinin cewar abokin takararta Donald Trump dan mulkin kama karya ne da kuma tsatsauran ra'ayi, wanda idan aka yi la'akari da kalaman da tsohon shugaban ma'aikatansa ya yi a kansa. Sai dai Trump ɗin ya mayar mata da martani yana cewar Kamala Harris mutum ce mai ƙaramin tunani wadda kuma barazana ce ga dimokuraɗiyya.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, masana sun fara tsokaci kan sauye-sauyen da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya kunshin ministocinsa. Jiya Laraba ne dai shugaban ya sallami ministoci guda biyar tare da naɗa sababbi guda bakwai, sannan ya sauya wasu ministoci 10 ma'aikatu. Wasu 'yan Najeriya dai sun daɗe suna jiran sauyin ministocin bisa fatan hakan zai taimaka wajen tsamo su daga raɗaɗin rayuwar da suke ciki. Ga wannan wato a game da wannan batu ne na tattauna da Farfesa Kamilu Sani Fagge, wanda masanin harkokin siyasa ne a Najeriya.
To wannan mataki dai da ya ɗauka kusan ya zo a ɗan makare, domin 'yan Najeriya da yawa sun ƙagu saboda irin halin da ƙasar take ciki na rashin tsaro, na hauhawar farashi, na yunwa, ga talauci, ga wato rashin aikin yi, duk ya addabi mutane. Sannan abu na biyu kuma, dama ɗaya daga matsalar da ake kuka da ita shine gudanar da gwamnati ya yi tsada a Najeriya, musamman a ƙarƙashin wannan gwamnatin wacce a tarihi ba a samu wacce ta yi ministoci da yawanta ba, kamar gata tana da har wajen 48. To ana cewa a rage yawan ma'aikatu da wannan kwamiti na Oresanya yi, sai gashi ya zo ya rage biyar ya ƙara bakwai fiye da na da ɗin.
Amma Profesa, ɗaya daga cikin abubuwan da ka faɗa shine kamar wannan sauyi ya zo a ƙurarren lokaci. A ce haka kuwa? Abin da ya sa nan ma wannan tambaya shine saboda dalilai guda biyu. Na farko, duka-duka shugaba Tinubu bai wuce shekara ɗaya da 'yan watanni akan mulkin nan ba. Sannan na biyu, a baya an yi shugabannin da zaka ga an yi shekara 4 ma ba a sauya ko da minista guda ba.
Ai matsin lambar da mutane suke shiga da ƙasar take ciki, wanda kuma ba a taɓa Shiga irin wannan hali ba. Da haka kaga in ana cikin ƙunci a lokaci ana fin ganin tsahonsa. 'Yan Najeriya suna ganin cewa da aka matso su cikin wannan hali za a ɗauki mataki na gaggawa wanda zai iya fitar da su daga wannan ƙangin.
Yanzu idan ka kalli waɗancan ministocin da aka cire, ka kalli wannan sabon zubin da aka yi, ƙila akwai wata ƙwarewa da za a iya cewa sabbin za su kawo ko kuma sun mafi waɗancan?
To a gaskiya wa'anda dai aka faɗi sunayensu za ka ga ai ba irin wanda ake zaton za su kawo ba ne. Misali a ce ƙwararru ne a fuskokin abubuwan da suka yi, sai gashi ba hakan ne ake zato ba. Kawai abin da ya fi nunawa siyasa ce ta fi tasiri.
Me kake nufi da siyasa ce ta yi tasiri, Farfesa?
Ko dai su karan kansu sun ba da gudunmawa ko a'a wa'anda suka ba da su a sa su sun ba da wata gudunmawa shi sa aka yi. Ba kamar yadda ake zato ba za a ɗauki mutane ne gogaggu ƙwararru ba su da wani tabo a jikinsu, gashi an ba mutum ne bisa cancantar abin da yake da shi fiye da tunanin irin gudunmawa ta siyasa ko kuma wacce iyi ko wanda wani yake ko kuma wacce ake zaton shi zai yi, shi yasa aka ɗauki wannan muƙami aka ba shi.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masani kan harkokin siyasa a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan kan batun da ya shafi tsaro. Inda gwamnatin ƙasar ta amince da karɓo rancen sama da dala miliyan 600 domin sayan wasu jiragen yaƙi samfurin M346 na Italiya. Gwamnatin na fatan samun jiragen ga rundunar sojin sama domin kai hare-hare a farkon shekarar 2025. Najeriya dai ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a fannin soji yayin da take yaƙi da ƙungiyar Boko Haram da kuma 'yan fashin daji. To sai dai masana na bayyana shakku kan kula da jiragen da ake sayowa. Muktar Adamu Bawa ya tattauna da masanin tsaro Group Captain Sadiq Shehu mai ritaya, wanda ya bayyana ra'ayinsa.
Kamar da kowa ya sani, har yanzu sha'anin tsaro a Najeriya a cikin shi muke. Wato yaƙi na arewa maso gabas ga kuma arewa maso yamma da arewa ta tsakiya inda ake ji da bandits, kuma ana ji da Boko Haram. Kuma a gaskiya, despite maganan da ake yi, sojojinmu har yanzu ba su da isassun kayan aiki. Wasu kayan aikin sun tsufa, wasu suna son a canza su, wasu kuma maintenance ne problem din wanda yake wani lokaci kallon da ake ma sojojin namu suna da gyaran su, saboda kaga mu ba ƙasa ce wanda yake mun yi nisa a sha'anin kimiyya ba.
Wato irin gyare-gyaren su, gyaran su. Na kere-kere.
Yawanci an sau kayayyakin nan, wani lokaci problem ɗin da ake samu ma shine na maintenance, gyaran kenan. Sai za ka cewa akai akai sai an je an sake sawowa.
Kamar wace irin gudunmuwa zai ba wa sojojin Najeriya a yaƙin da suke yi da Boko Haram da kuma 'yan fashin daji?
To shi dai wannan jirgi ana iya amfani da shi, kasan shi jirgin sama akwai wanda aikin shi a sama ne, wani jirgi ya haifi wani jirgi, ka wanda ake cewa air superiority. Akwai kuma wanda harbin shi daga sama ne ya ƙasa, amin ya harbi zuwa ƙasa, abubuwan da ke ƙasa yake nema. To shi wannan jirgin na farko dai ana iya amfani da shi wurin harbin abun hango shi daga sama zuwa ƙasa. Sannan kuma ana amfani da shi wurin horar da masu koyon aikin jirgin.
Kamar daga abin da na fahimta, an fara magana siyo wannan jirgi ne tun zamanin tsohuwar gwamnati, wato ta Muhammadu Buhari. Kwatsam kuma sai yanzu aka ji batun cewar ita wannan gwamnati za ta karɓo bashi domin a samar da kuɗaɗen da za a siya jirgin.
Kwarai da gaske, shi sa'anin sayan makami yawanci wani lokaci ba abu ne na shekara ɗaya ko na shekara biyu ba. Za a fara maganan a ga makamin a ce ana son shi, a je a duba, hatta 'yan majalisa sukan je su duba, sojojin su je su duba, sannan daga baya a zo a yi maganan ya za a biya. Wani lokaci idan ƙasa tana da kuɗi tana biya tashi ɗaya ne. To amma kuma gaskiya ƙasashe kamar na Najeriya, na Afirka wanda ke so suna cikin matsalan kuɗi, ba dole ne a ce an biya kuɗin jirgin nan a tashi ɗaya ba.
Amma za a yi mamaki a cewar ba su ajiye komai ba na batun siyan jirgin ba tare da sun yi wani kwakwaran alkawari haka na samar da kuɗin da za a siye shi ba.
Eh to kuma gaskiya yawancin kayan aikin soja suna da tsada sosai. To mu kuma kaga al'ada budget ɗin da muke yi budget ne na shekara ɗaya. Wani lokaci budget ba ma wani lokaci ba, yawancin lokaci budget ɗin shekara ɗaya ba zai yi sojoji su sai wannan abin da suke so ba. So yawanci ɗin kamar shi dai jirgin sama, yawanci za ka ga sai an kasa biyan shi shekara cikin shekara cikin shekara, a biya nan, a biya nan, a biya nan, yadda abin yake tafiya kenan.
Wasu suna ganin kamar mallakar irin waɗannan jirage masu matuƙar tsada ga Najeriya wani lokacin kamar yakan zama ƙadangaren bakin tulu.
Gaskiya wannan magana da ka taso ya cewa wani lokaci ba ma binciken abin da muke saya din, sai an je an saya ya zo ya zama alaƙaƙai. Yanzu alal misali, lokacin Buhari an sai wani jirgi daga Pakistan wanda ake cewa F-17. Jiragen nan an sai su 24, amma a yanzu da nake maka magana ko guda bamu da shi wanda yake aiki.
Group Captain Sadiq Shehu mai ritaya kenan, masanin harkokin tsaro a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A 'yan kwanakin nan, 'yan Najeriya sun sake tsintar kansu cikin wani yanayi na matsanancin wahalar rashin lantarki, inda babban layin wuta ke lalacewa akai-akai, al'amarin da ke jefa 'yan ƙasar, musamman yankin Arewa, cikin duhu na tsawon kwanaki.
Tamkar ma babu wuta a Najeriya, sai dai ka ta ganin falwayoyi da wayarin suna a kan hanya, amma an ka ga wuta to ka tabbata cewar janareta ne mutane suka tada ko kuma sola shi.
Wannan al'amari ya kassara harkokin kasuwanci da haifar da asarar kayayyaki, musamman sana'o'i da harkokin da ba sa yiwuwa sai da lantarki.
Musamman wanda lokaci ma na zafi, in ana mu'amala ta asibiti da ku da kuke aiki da kuma marasa lafiya da kuma wanda suke zuwa dubiya, gaskiya abu ne da yana cikin condition ɗin da ya kamata a ce akwai wannan wuta.
Shin ya